Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Batun dai tare hanya batu ne da ke damun al'umma ƙwarai da gaske, musamman ma a lokacin ga masu manyan motoci suke zargin jami'an tsaro sun musu wani abu na cin mutunci, to sai ga sun tara hanya. Wurin tara hanyar nan yakan shafi al'umma na irin wahala da ake sha, domin ko a makon da ya gabata ne wani direban wanda ya bayyana cewa fa yana zargin jami'an tsaro wanda suke kula ga masu ƙwayoyi da suke kamawa na cewa fa sun fasa mai taya, wanda ya ja suka haɗa wannan gosulo. Shirin Gari Ya Waye mun isa wannan yankin Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna, nan IBB, inda muka ga motoci maƙir da kuma al'umma a wannan gurin. Amma fa mun zanta ne ga shi direban da kuma yaron motar, sun bayyana mana abin da ya faru.
Sunan Nasa da Haya. To muna cikin tafiya da yan drug suka biyo mu, suka tsaye da mu, suka ce mu ba su wobil, muka da wobil muka ba su, suka gani. Da suka gani sai suka ce mu kai mota office. Muka ce ba kayan su ba ne, ba mu je office ba. Muna tsaye shiru shiru, ba su ba mu wobil din mu ba. Ba su ba mu wobil din ba, kawai sai muka tafi. Sai suka biyo mu a guje da mota, suka zo suka shaga mu, suka harbi tayar mu ta gaba. Su NDLEA.
NDLEA.
Wannan kayan dinki ne, zare ne.
Zaren ɗinki ne kawai.
Daga Onitsha. Sun tsaye da mu, mun tsaya, mun ɗau bil mun ba su, sun gani. Tun ƙarfe 3:30 na dare. Na dare.
Na daren jiya.
Sai suke cewa da mu mu tsaya. Muka tsaya, suka ce mu ba su kuɗi, muka ɗauka muka ba su kuɗi. Sai suka ce bai musu ba. Bai musu inda muka ɗauka muka ba su. Andros. Shine muka ɗauka muka ba su, da muka ba su sai suka ce bai musu ba. Da suka ce bai musu ba, muke dai a hankali muke ba da haƙuri. Muke cewa da Allah su yi haƙuri, sauri muke saboda ba ma so garin nan a safiya ta mana a nan garin, da Allah ya ungo ya yi haƙuri. Sai yake cewa a ba za su yadda ba. To daga haka muna caca baki, muna caca baki da su, kawai ɗaya ya samu, kawai ya samu bindiga ya harbe ta gaban mu, sai ta fashe. Da ta fashe shine muke caca baki da su, muna yi muna yi, suna ganin mutanen mu suna taruwa, kawai suka sauri suka gudu. In dai muka to daman ko da yaushe ne, ko towa muka yi ma, misali muka to daga Kaduna, daga can wajen Abuja muka zo ko da safe, in dai za mu wuce haka za ka ga ma'aikata sun same mu, sun ce mu ba su kuɗi, ko cikin garin nan za mu shigo, mu ba su kuɗi, mu ciniki da su. In muka yi ciniki da su, mu ɗauka mu ba su kuɗi, sai su ce mu ba su 5,000 ko 4,000 haka akan mu wuce.
Sai dai tun da cewa fa akwai matafiya a wannan babban titin da ya haɗa tarayyar Najeriya, ya sa muka ji ta bakin wa'annan matafiya mazansu da matansu, wanda ba suka bayyana cewa fa a yanzu an fa shiga haƙƙinsu, inda gashi ma wasu dabbobin shanu an yanka a wannan gurin.
Ma a halin da muke ciki ban mu zigege ga 'yan uwanmu maza da mata, duk kowa bashi da abin da zai nema ya ci. Tunda ana harbin mota yanzu, ai mu za a ringa harba. Ba ya kamata a yi mana adalci. Gashi nan kayayyakin mu sun lalace, 'ya'yan mu sun lalace, mu ma a lalace muke, muna zuba a titi kamar awakai. Daga jihar Bauchi nake, zan je Lagos. Tun fa ƙarfe 3 na dare muke a nan. Ai ya kamata a duba mana, a yi mana adalci. Mu talakawa ne, ban mu da shi.
Na yi ba za To neman taimako, muna neman taimako ga Allah, muna neman taimako ga gwamnati. Tun ƙarfe 3 muke na dare a gun nan, ba ci ba sha. Ga kayan muna cikin dabbobi.
Daga Yobe State muna cikin mota tun ƙarfe 3, muna nan gurin muna zaune, ba ci ba sha tun 3 na dare. Mu za mu je Okene ne, akwai masu zuwa Port Harcourt, akwai na Lagos a cikin mu. Mun samu kanmu a hali na marasa gata da galifu saboda ba mu da abin da za mu ci, kuma ga mu da 'ya'ya ƙanana, ga mu da kaya, kaddaran mu yana lalacewa. Ya kamata shi shugaban gwamnatin garin ne ya yi ƙoƙari ya taimaka ba.
Ni direban G5 ne daga Kano. Kullum hanya nan muna wuce ta hanya nan. Wancan lokacin shekara 2 da ta wuce a nan gurin an harbe mana da direba akan naira 200. Amma saboda gwamna mai adalci ne, da kansa ya zo, wanda ni na gan shi ganau ne ba jo ba, ya yi maganin wannan matsalar. Abin da muke roƙonsa a nan shine dan Allah dan Allah mai girma gwamna ya kirawo su tsari wanda jama'a za su fuskanci juna da su, ko ba haka ba ne ba, ba tsaye da direba ba a fashe mata taya, ko kuma a ce ka kawo wobil ka ba da wobil, amma wobil ɗinka bai maka amfani ba. Me wobil bai amfani ba? An karɓe ma wobil, an fashe ma taya.
Wannan hanya ba ranar buɗe ta. Abin da ya sa, saboda mu a nan kasa ana muna wulakanci, kuma wulakanci a yi muna kudu, nan arewa kuma mu zo gida a yi muna. Na uku, jihar Kaduna kaf a Nigeria muna samun matsala da Kaduna State. Barayi su dame mu da dare, da rana da sahe, 'ya'yan El-Rufai Kasteriya kenan su masu dame mu. A gane ko? Saboda su bakin su ɗaya ne. Ko wannan rashin abin da ya sa kada a zo a kama shi da sahe.
Shi yasa ya bi dare.
Direba ne daga Kalaba. Eh, ni ma na zo na iske an tare wannan hanya. Saboda ni ina tsakar tafiya, na zo na shigo na iske an tare hanya. Aka ce mota ce yan duro suka harba masu taya. Eh, mu yanzu abin da muke so ya gwamnati tsawata musu ta daina takura mana. Eh, akwai takura da muke so matsayin mu na direbobi mana sosai. Saboda za mu taho su tsare su ce dole ya an ba su kuɗi. Su ma'aikata kuma ana ba da, to za ka yi? In baka ba da ba ai maka wulakanci. Yanzu wannan ai rashin ba da yasa aka harba masu taya.
Gaya min ya sai wannan gaskiya ko ita kadai ina ga asara ta kai ta 47,500 guda ɗayan nan ma kawai. Sai kuma wancan na ce kawai tunda asaran ta yawa zan je duk yanda aka yi ma kawai ni zan gyara. Ta dalilin wannan tara hanya ne mana mu mutuwa sun wahala to a taso abu tun daga Maiduguri a ce zuwa nan, kuma a ce tun daga yaushe awa nawa a nan a je ko kai yanzu ka zauna dai Allah na tuba ka kwana ka wani ka kwana ka wani ai yanda hali yayi.
Duk da cewa fa shugaban NATO, wato masu wannan motocin, ya iso wannan gurin inda ya kwantar da hankalin wannan direbobi, ya kuma sa aka kawo taya aka sa tukunna aka buɗe hanya da misalin ƙarfe 2:30 na rana.
Yana ɗaya daga cikin ƙa'idojinmu dama kashe hanyar ma mun hana. Amma na zo na iske mota an harbi taya ta kamar yadda kowa yake gani. Tunda an harbi taya, motan ba ta iya motsawa daga inda take. Bayan an harbi taya, shugabannan sun na yi bincike wurin direbobi sun ce mutanen hukumar NDLEA ne masu hana sha da fatacin miyagun ƙwayoyi su suka karɓar masu waybill, wato takardar shaidan menene suka ɗauko a ciki. Sannan kuma na tambaya menene, mun bincika me suka ɗauka, mun gazare ne a ciki ba wani abu ba. Wannan ne ya sanya muka kira hukuma cewa da Allah ya mutanen nan magana su ba su waybill ɗinsu domin a samu a janye hanya. Wannan cunkoson baya da daɗi, an kulle hanya ko ina. Wannan abu ba abu ne mai daɗi ba. Sannan mu a ƙungiyarmu wannan taya da suka fasa za mu kawo sabuwar taya yanzu za mu ba su, amma da Allah a kawo masu waybill ɗinsu. Kuma muna kira ga hukuma, masu riƙe da bindigogi su daina harbin direbobinmu. Wannan abun ba ma son shi. Bai yiwuwa dan kana da bindiga, direba bai da ko reza a jikin shi, dan ka tsare shi ko wani abu ya haɗa ku kuna gardama da shi, kawai ka sa bindiga kana harbin taya. Yanzu yanda ya harbi tayan nan, inda direban ya samu, direban nan yana iya zuwa da kayan nan ya je ya taka wasu ya kashe su. Wannan zalunci ne, ba za mu yarda da shi ba gaskiya. Haka nan kuma kulle hanya shi ma ba za mu yarda da shi ba. Muna kira ga su direbobi kuma in wani ya zalunce su, su riƙa sanar da mu. Inda hannunsu bai iya kaiwa, mu namu yana kaiwa. Muna iya zuwa mu kai inda za a kwatan mu mutum hakkin shi.
To ko da cewa fa sun zargi hukumar da suke kula da ƙwayoyi da suke kamawa, sai dai fa sun ce fa ba su ba ne suka yi wannan abun. Sai mu ce dai koma dai menene, fahimtar juna yana da daɗi. Ƙarshen watan kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya